Hukumar zaɓe a Libya ta yi watsi da takarar neman shugabancin ƙasar na wasu mutane 25, ciki kuwa har da Saiful Islam Gaddafi, ɗa ga tsohon shugaban ƙasar Muammar Gaddafi. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Hukumar zaɓen ta ce watsi da takardun mutanen 25 na da nasaba da bayanan da suka tattara daga ofishin babban mai shigar da kara na ƙasar da sashen 'yan sanda da sashen kula da 'yan kasa da kuma ofishin fasfo na Libyan, waɗanda suka nuna rashin cancantar su daga shiga takarar shugabancin ƙasar. Haka zalika, bayanan da hukumar ta fitar ta ce wasu daga cikin 'yan takarar 25 sun gaza gabatar da wasu muhimman takardu da aka buƙata. Hukumar zaɓen ta Libya ta ce Saif al-Islam na ɗaya daga cikin 'yan takara 25 da ta ki amincewa da takardun takararsa a zaɓen da za a yi na ranar 25 ga watan Disamba. Daga cikin waɗanda suka gabatar da takardar takarar akwai Janar Khalifa Haftar, wanda ya daɗe yana yaƙi domin karɓe ikon ƙasar, yayin da kotu a Amurka ke neman sa ruwa a jallo domin fuskantar tuhumar laifukan yaƙi. 'Yan takarar da hukumar ta amince da su kuma za su fafata a zaɓen na Libya sun haɗa da Prime Ministan riƙon ƙwarya Abdulhamid Dabaiba da shugaban majalisar dokoki da kuma tsohon ministan cikin gida Fathi Bashagha.